Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri, babi na 6. Ina zaki baki jera min ba? Cak ta tsaya ta dawo da sauri ta jera kayan a kwanar Ummi. 'Yan ɗakin suka zuba musu ido suna ganin ikon Allah. Bayan ta gama a gadarance Ummi ta ce mata gobe ta zo da wuri ta ɗebo mata ruwa, ta amsa kawai ta fita. Da ta fita ko ganin hanya ba ta yi saboda hawayen da ya cika mata ido. Da haɗa hanya ta isa inda sauran kayanta suke ta kwaso. An so mai yayyafi ga iska mai ƙarfi, saboda haka akwatin da jakar sun yi buɗu-buɗu. Zuciyarta a ƙuntace ta tafi nasu hostel ɗin. Ajiye kayan kawai ta yi ta hau gado ta dunƙule jikinta tana kuka. Nan da nan wurin ya cika da mutane ana tambayar ta me yake faruwa, amma ko ɗago kai bata yi ba. Sai wata ce da ta ga yadda ta dinga ɗiban kayan Ummi ta ba su amsa. Wannan hutun da alama ita Ummi Maji za ta takurawa. Alhini da tausayi suka dinga nunawa bayan ta faɗa musu me ta gani. Abin bai yi musu daɗi ba domin kuwa Hamdi ba ta rigima. Lallai Ummi ba ta da sauran rabo don ko mu masu baki da take zalunta ba mu yafe ba balle mara baki irin Hamdiya. Wadda ta yi magana tana rufe baki wata mata kama suka taru suka gama ɗebe mata albarka sannan suka watse. Ummi dai baje kolin rashin mutuncinta ta yi akan Hamdi har ya kasance sauran ɗalibai suna samun sararawa. Kowane aiki Hamdi, kowace bola da shara ma ita ɗin dai take nema. Wanki har da na su pant ita take mata. Su ɗebo ruwa da kwafar not dama tuni ta daina saka wasu. Kuma ko da wasa Hamdi bata taɓa faɗin wata kalmar neman sauƙi ba. Komai Ummi ta ce to ta ce take amsawa da ita. Ita dai burinta ta bar makarantar ba tare da kowa ya san ko waye mahaifinta ba. Da yake a cikin hutun da suka yi aka yi jarabawar JAMB, yanzu 'yan kwanaki suka rage kafin a fara WAEC. Kowa ya duƙufa da karatu ba ji ba gani. Waɗanda ba su ɗauki karatun a bakin komai ba irin su Ummi kuwa shagalin su suke yi. Ranar wata Laraba da safe aka tashi makarantar babu ruwa. Abinka da lokacin zafi tsakanin April da May a garin Kano dama ba a cewa komai. Rijiyar makarantar mai dama-dama ba a samun komai sai wani ruwan dauɗa wanda zai iya sati bai kwanta ba. Kowa ya shiga damuwa don ko darussan aji ba a shiga. Ga ɗan karen zafi ana ta zufa. Principal tun safe ta fice sai wajajen 12 ta dawo da tankokin ruwa har bakwai a bayanta. Yara sai murna, aka umarci malamai da su kula da ɗaliban wajen bin layi sai da kowa zai samu. Sannan an ja musu kunne babu mai karɓar ruwa sau biyu, kuma bokiti biyu kaɗai za a cika wa kowa saboda kada wasu su rasa. Layi-layi aka jera ɗaliban na ajujuwansu. A sammakon Hamdi ita ce ta 34 a layinsu, kafin a zo kanta rana ta gama dafa ta. Ana zuba mata ta ji wani sanyi ya ratsa ta. Ta ɗauki bokitan hagu da dama ta wuce ɗaki. Tun kafin ta isa bakin matattakalar hostel ɗin ta hango Ummi da ƙawayenta a zaune kan dandamalin wurin suna ta hayaniya ana dariya. Fuska a haɗe Ummin ta tarbe ta da ta ƙarasa. Kin daɗe a layi gaskiya. Ke ko irin turereniyan nan baki iya ba ne? Take-taken ta Hamdi ta gane, sai dai ta riga ta yi wa kanta alƙawarin ko me zai faru ba za ta bata ruwan da ta wahala wurin samu ba. Jikinta gaba ɗaya ƙaiƙayi yake yi mata, ga ƙishi ga yunwa. Ban iya ba. Wuce ki kai min ruwan in samu na yi wanka kafin a gama abinci. Wata zakakura ta ce, Ummi kin ce fa ni ma za ki sa ta ɗebo min. Ki bari ta juye min mana. Ta ce wadda ta yi magana a wulaƙance. Jiya Ummi ta yi ta ga Hamdi ta ajiye bokitikan ta sarƙe hannu a ƙirji. Rai a ɓaci ta ce mata, ɗauki mu tafi mana. Ki je ki bi layi don babu wanda za a zuba sau biyu har cikin suna ake yi ma. To sai ki san yadda za ki yi. Ni ki wuce ki zuba min zafi nake ji. Hamdi ta rasa daga ina take jin wani ƙwarin gwiwa kawai ta ce, na kamar baki gane ba, wannan ruwa na ne, ki je ki ɗebo naki. Wata uwar shewa Ummi ta tana dafa ƙirji, da ni kike? Har kin manta abin da zan iya yi miki idan kika ɓata min rai? Tuna da alamun mutuncin su iya ta yi sai take ganin kamar duk haukan Ummi ba za ta fitar da bidiyo ɗin ba. Kin daɗe baki nuna wa duk makarantar nan waye ubana ba. Kambu da ni kike? Ummi ta faɗi cike da mamaki sai kuma ta fasa faɗan ta ce ƙawayenta su ɗauko bokitin. Suna kai hannu Hamdi ta tara kayanta ta hanyar durƙusa a gaban botukan ta taro su da hannuwanta. Wallahi ba zan baki ruwan nan ba. Mamakin mai Hamdi ta taka a yau ne ya kama Ummi. Ta gara ta nuna mata idan ta ce za ta yi abu lallai babu fashi. Waya ta ɗauko daga aljihun wandonta na kayan prep. Gaban Hamdi na faɗuwa amma idon ta yau ya ƙi kashi. Tana ji kamar kowa muryar abbanta ta karaɗa wurin. Kankace meye wannan ɗalibai sun taru suna jin bayanin Ummi na cewa wannan zuƙeƙiyar muryar fa ta mahaifin Hamdiya Habib ne wanda ya kasance ɗan Daudu. Aka dinga tururuwar leƙa bidiyon ana cewa ga kamana. Kallon Hamdi aka fara ana zunɗe tana yi ta yi kamar bata jin su. Duk yadda ranta ke suya ta duka za ta ɗauke ruwan sai ta ji Ummi ta yi wata magana da ranta ba zai iya ɗauka ba. Mamanta kuwa cangalce mai kafa ɗaya da kwata. Ta challa kafa ɗaya ta banƙwaro ƙirji ɓari ɗaya. Idan tana tafiya sai ka rantse a wilo ne zai yi rawar waƙarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamdi ta iya faɗi don dariyar da aka tuntsire da ita a yayin da Ummi ke kwatanta tafiyar yaya.
Ta mugun bakanta mata rai. Sakin bokiti guda ta yi, ta ɗaga ɗayan da hannu biyu ta juye shi tas akan Ummi. Kowa kuma sai ya bar abin da yake yi aka tsaya kallo. Ummi bata gama dawowa hayyacinta ba Hamdi ta cakumi wuyanta ta soma kai mata doka. Dan ba sosai ya barke a tsakaninsu, inda Hamdi ta dinga tumurmusa ta da ƙasa. Tunda kayanta a jike suke, sai jikin yayi futu-futu kamar an tono ta daga rami. Ƙawayen Ummi da suka ta fara neman ceto suka ƙwace ta, sannan suka yi wa Hamdi taron dangi. Mutum uku ne suka danne ta a ƙasa suna duka. 'Yan hostel ɗin na ganin haka su ma suka saka hannu wurin kai mata ɗauki. Wurin ya hargitse, aka dinga barin ruwa ana doke-doke. Prefect ma ba su iya yin komai ba sai malamai da aka kira. Duk wanda take wajen a lokacin da 'yan kallo da 'yan dambe aka tasa ƙeyarsu sai ofisin principal. Baiwar Allah ji ta yi kamar ta fasa ihu da ta ga yadda yaran nan suka ɓannatar da ruwan da ta wahala wurin nemowa. Ba'asi guda ta nema shine su waye suka fara faɗan. Aka nuna Hamdi da Ummi. Ta karɓi bulala ko ta zane musu jiki ta zauna tana haki. Mataimakinta ne ya karɓi shari'ar saboda abin mamaki yau Hamdi yake gani kuma wai ita ta fara faɗan. Duk yadda aka yi a sanin da ya yi wa shaiɗanci na Ummi, ya san laifin ba zai wuce nata ba. Masu tarar aradu da ka ya haɗa da discipline master, sannan ya zauna sauraron abin da ya haɗa 'yan mata. Ummi ta kitsa ƙarya da gaskiyarta, ita kuwa Hamdi ko tari bata yi ba. Mutumin ne ya kaɗa ya raya amma ƙimimi ta ƙi magana, sai ajiyar zuciya kawai take saukewa. Waje ya tura su ya tattauna da malamai. Kowa ya riga ya san halin Ummi da Hamdi. Duk da haka tunda principal ta yi rantsuwa ya ce a dubo lambobin iyayensu a sanar da su ana neman su washe gari Juma'a. Duk wanda bai zo ba 'yarsa ba za ta yi jarabawa da za a fara ranar Monday ba. Hamdi a yau ko a jikinta ta riga ta sanya wa zuciyarta ɓoyon uba ba shi da wata fa'ida. Da tun farko ma an san shi Ummi bata isa ta yi amfani da wannan damar a kanta ba. A ɓangaren Ummi ne dai hankalinta ya nemi kushewa. Ƙaryarta ce za ta ƙare nan da 'yan kwanaki. Kiran iyayenta ba baƙon abu ba ne ko kaɗan. Inda gizo ke saƙar shi ne wani sugar daddy ɗinta ne yake zuwa a matsayin kawunta, wai ita marainiya ce. Baba Maje da ke kawo ta kuma yaron kawun nata ne. Har ila yau baban nata yana karɓar wayarta duk ranar komawa makaranta tun da aka bata wayar, wadda take amfani da ita ba tare da sanin hukumar makarantar ba, wata ƙawarta take bawa ajiya. Babbar waya ce da wani saurayin daban ya saya mata. Tun kafin a dawo ta je gidansu yarinyar ta tura wannan bidiyo ɗin da ta yi wa abban Hamdi. Idan ta kuskura ta bari aka kira wani ba mahaifinta ba, Hamdi za ta sami damar da ta zarce wadda ta samu ta cusguna mata. Gumin da ya ta tsako mata ta yarfe kafin ta tashi da rawar jiki ta je ta sanar da vice principal number da zai kira a madadin wanda suke da ita. Ɗokin da ya kama shi tunda aka yi sanarwar jirgi zai sauka nan da mintuna kaɗan ya bashi mamaki. Belt ɗin da aka ce fasinjoji su ɗaura ya gyara gami da leƙa tagar jirgin. Garin Kano yake gani da tsakar rana ƙarfe 2:30. Tsararrun bishiyoyi da yalwar ciyayin damina sai gine-gine marasa tsayi ba kamar inda ya baro ba. Tayoyin jirgin na dira ƙasa, sabon yanayi ya baƙunce shi na farin ciki da tarin fargaba. Uwayensa da 'yan uwa tun a waya suke nuna farin cikinsu. Alhaji ne damuwarsa. Zai karɓe shi ko kuwa yanzu ma zai ci gaba da nuna masa ƙyama kamar wanda yake aikin sabon Allah. Kafin kowa ya kula, wata matashiya da ke tsaye tare da iyalan Alhaji Hayatu Sule ta hango Taj ta cikin ƙofar glass. Kyakkyawan saurayi ne wanda duk hangen mace in dai ta same shi ta sake ɗaga ido neman wani, dole a sanya ta a sahun marasa wadatar zuci. Yana kama da 'yan uwansa amma akwai wani abu da ke tattare da shi wanda ya bambanta shi da su da take iya gani. Ba hasken fata ba ne, domin wasu cikin 'yan uwan nasa sun fi shi haske. Haiba da cikar halittarsa su ne suka fi komai ɗaukar hankalinta. Tana can duniyar sake-sake, bata kula da yadda 'yan uwan nasa da 'ya'yansu suka bar wurin ba domin tararsa sai daga baya. Idanu kansu suka dawo ganin yadda ake fasin fasin wajen rungumar Taj. Gashi taron mata don Ahmad da Kamal ne kaɗai maza in ka cire jikokin gidan da ba wani sabo suka yi da shi sama da waya ba. Bishir da Abba suna makaranta. Anti Salma, mu je mana, wani yaro ne ya yi magana yana jan hannun matashiyar budurwar da Taj ya sace wa zuciya farar ɗaya. Murmushin jin kunyar kanta ta yi ta kama hannun yaron suka matsa kusa da su. Yaron ya saki hannunta ya koma wajen Ahmad yana cewa ya ɗaga shi zai ga Uncle Taj. Daddy, ni bai ganni ba, ɗaga ni sama. Kamal ne ya ɗaga yaron ya miƙa wa Taj, ya karɓe shi ya rungume yana sumbatar kumatunsa. Babana da kansa. Yaron ya girgiza kai. Uncle Taj, suna na Hayat. Ba Hayatu ba? Taj ya ce da alamun mamakin da ya sa yaron saurin cewa Hayat ya fi daɗi. Dariya kowa ya yi sannan Ahmad ya ɗan turo budurwar nan gaba. Ga Salwa ku gaisa. Taj ya sakar mata murmushi domin kuwa ƙanwar yayansa Ahmad ce da suka haɗa uwa. A yanzu haka sakamakon karatu da ya kawo ta Kano daga Bauchi, garin da mahaifiyar tasa ta sake aure, shine take zaune a gidansa.
Shekarar ta ta biyu kenan a Kano, kuma iyalin Alhaji Hayatu har matansa ba su nuna mata wani abu da zai sosa zuciyarta ba. Ƙanwar ɗansu ita ma 'yarsu ce. Shi Ahmad matarsa ɗaya da yara biyu, Hayat da ake kira da sunansa bisa umarnin Alhaji, sai jaririyar da ko 40 ɗinta ba a yi ba mai sunan Mama, wato Aisha. Ɗunguma suka yi a motoci huɗu suka nufi gida. Mazan motarsu ɗaya su kaɗai. Kamal ya yi wa Taj bayanin cewa sun canja shawara, zai zauna a gidan Ahmad har lokacin komawarsa. Jikinsa a sanye ya tambaye su, "Alhaji ya ce kada na zauna masa a gida ne?" "A'a," Ahmad ya faɗi da sauri. "Ya ka faɗa masa gaskiya mana," cewar Kamal da ke tuƙi. Ɓoyewar ba ta da wani amfani. "Faɗa min me ya ce, Happiness?" Tiryan tiryan kuwa Kamal ya faɗa masa yadda Alhaji ya je ɓangaren su har ɗaki, ya ce ya ga saƙon Taj na tahowa buɗe gidan abinci, ba zai hana su mu'amala da ɗan uwansu ba, amma in dai da niyyar ci gaba da saɓa masa ya dawo ya nemi wurin kwana. Amma ya amince ka shiga gidan ka gaishe da su Hajiya, kawai dai kada ka bari ku haɗu. Zan zauna a hotel. Dukansu kallonsa suka yi, ba kuma don abin da ya ce ba, yadda muryarsa ta fito kai ka san ba ƙaramar dauriya ya yi ba, a shaƙe take da wani irin rauni daga zuciyarsa. "A gidana za ka zauna, tun jiya na sa Salwa ta gyara maka ɗaki." Ahmad da ke baya ya zura hannu gaban mota ya ɗan bubbuga masa kafaɗa. "Ba zan zauna na takura iyalinka ba, in fact mutunci na ma zai zube, kawai ba mu taɓa haɗuwa ba sai da aka kore ni daga gida for the second time." Dariya Kamal ya yi, zaman hotel ɗin ba matsala ba ne, amma ba mutuncin aljihunka ba ne gaskiya a garin da kake da gidan 'yan uwa sama da 50 da za su so zamanka tare da su. Kamar shi ya zo man, Taj ya ɗaura fuska ya ce masa, "Kawai ka faɗi abin da yake ranka, kana tsoron kada na je a ce na fara bin mata. Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba, amma dai kai da kake kan tsini idan ka ƙara da kwanan hotel ban san yaya za ku kwashe da Alhaji ba." "Allah ni ba ɗan iska ba ne, saboda tsoron kada Alhaji ya yi min baki wata rana na lalace ko budurwa na kasa yi," Taj ya amsa defensively. "Daga budurwar sai lalacewa, Taj?" Cewar Ahmad, shi da Kamal suna dariya. Shi kuwa Kamal ya ce, "Dama me za ka yi da busassun turawan nan da ba su da gaba ba su da baya?" Haba Taj ya riƙe yana kallon sa kafin ya ce, "Yaya, ka ji irin zancen banzan da Happiness yake yi ko? It's long overdue for marriage. Da za ku yi auren maybe da ka samu daidaitawa da Alhaji." Hirar tasu sai ta koma ta dacewar Kamal da Taj su nemi mata su yi aure haka nan. Da haka suka isa gida, sai dai kafin mai gadi ya buɗe musu gate motar Alhaji ta tsaya a bayan tasu. "Alhaji ne," Ahmad ya faɗa a Taj. Zuciyarsa ya ƙarfafa ya fita daga motar duk da tunin da yayyunsa ke yi masa akan gargaɗin Alhajin na baya son ganin sa. Da sassarfa ya isa bakin motar da gilasanta duka baƙaƙe ne. Ba a sauke ko ɗaya ba a ciki, amma ya tabbatar daga cikin ana ganin sa. Direba ke tuƙin motar, amma da dishi-dishi yana iya hango Alhaji zaune a baya. Ya taka har bakin tagar ɓangaren nasu ya durƙusa cike da girmamawa. "Sannu da zuwa, Alhaji." Tun hanya jikinsa dama ya bashi zai ga ɗan nasa. Tunaninsa ne ma ya hana shi gama uzurin da ya fitar da shi. Yanzu da yake ganin sa kewar Taj ɗin ta mamaye zuciyarsa, idanunsa suka tara ƙwalla, da ƙyar yake jin abin kunya ne a ga gan shi da ita, saboda haka bai ɓata lokaci ba wurin umartar direbansa da ya yi ribas su bar wurin. "Alhaji, ka daure ka saurari yaron nan dan Allah." "Koma na ce." Direba ya so yin musu, Alhajin ya manta da dattijan takar mutumin ya daka masa tsawa. Wannan ya sa shi danna accelerator bayan ya sa giya a ribas da ƙarfi. Ƙura kuwa ta tashi ta buɗe Taj da yake durƙushe har lokacin bai motsa ba. Ba shi ya tashi ba duk da magiyar su Kamal da wasu cikin matan da suka riga su dawowa daga airport. An yi a idonsu ne saboda an buɗe gate, kuma dama Kamal na yin horn suka firfito tare da iyayensu. Ahmad ne ya ɗaga shi zai shiga da shi gidan ya cije ƙafarsa. "Mu je gidan naka. Kaga su Umma fa a tsaye, mu ƙarasa ku gaisa sai mu tafi." Kai a sunkuye Taj ya girgiza kai. "Wallahi ba zan shiga gidan nan ba sai ranar da mai shi ya kira ni ciki da kansa." Mota ya kama zai buɗe, Kamal ya yi saurin danna lock da makullin hannunsa. "Kada ka yi taurin kai, don Allah ka shiga ciki." Kai Taj ya ɗaga ya hango Salwa a tsaye tare da sauran. Bai yarda ya haɗa ido da kowa cikin matan gidan ba ya kwala mata kira. Gabanta ya faɗi, zuciyarta ta yi wani irin bugu, sai kuma wani irin ɗumi mai daɗi ya lulluɓe mata jiki da ta tuna sunanta kaɗai Taj ya ambata a wannan yanayin da yake ciki. Ƙafafunta kusan da ikon kansu suka ƙaraso da ita gabansa. "Kai ni gidan yaya a rickshaw." Alamun rashin fahimta ya gani a tare da ita, ya nuno mata guda da ya shigo layin nasu. A daidaita sahu yake nufi, kamar yadda suke kiran shi rickshaw a Indiya. Kai Ahmad ya girgiza domin hana ta, sannan ya umarci Kamal da buɗe motar. Da kansa ya tura Taj baya, ganin ƙanin nasa ƙiris yake jira ya saki ƙwallar da ta rufe masa idanu. "Kai shi gida, zan taho." Haka kawai ya ce da Kamal ya buɗe gaba ya ce da Salwa ta ɗauki Hayat su bi shi. Suna tafiya shi da sauran suka koma ciki. "Korarsa ya sake yi?" Umma ta tambaya da kuka. "A'a, ku shirya mu je gidana ku gan shi." "Me ya faru, Ahmad?" Mama da Hajiya duka kuka suke yi. Inna kuwa Jingina ta yi da ƙofar shiga gidan ta runtse idanunta. Da yake duk da mayafi suka fito, Ahmad buɗe motarsa da ya bari a gidan yayi ya ce su shiga. Alhaji zai yi faɗa Ahmad. Da mamaki mai haɗe da ɗimbin takaici mama ta kalli Inna da ta yi maganar baki buɗe. Sau tari damuwar uwa da jajircewarta na taimakawa wurin rage wa 'ya'ya raɗaɗin hukuncin uba. Kina tsammanin akwai riba idan duka ku biyun kun juya masa baya? Ko kuwa kina ganin yin hakan wata gwaninta ce da Alhaji zai yaba? Umma dama ta fi kowa zafi, kuma maganar ta in dai akan gaskiya ne ba kasafai take tauna ta ba. Jiki ba ƙwari Inna ta ce, ba haka ba ne. Umma ta ce, to yaya ne? Sama da shekara 10 rabon da ɗanki ya sanya ki a ido a zahiri, banda ma Allah ya sa takwara da yake haka suke kiran juna da amma. Jajirtacciya ce, da tuni ɗan nan ya bi duniya. Uwa da uba a raye amma kun bar masa wawa keken gibi mai wuyar cikewa. Ba ku san ku yabi ƙoƙarinsa ko ku yi masa faɗin kuskure ba. Ki yi haƙuri don Allah, Inna ta ce tana kuka. Magana ce ta gaskiya, kin goyi bayan miji kun mayar da yaro marayan ƙarfi da yaji. Yau ko ɗan kafin Fatiha ya kawo muku gida wannan hukuncin yayi tsauri, balle girki, menene aibin girkin nan? Har mamakin ki nake yi idan kina sha'anin gidan nan kamar babu abin da yake faruwa. Jamila, ya isa haka don Allah, na tabbata tana da dalilin ta na yin duk abin da ta yi, tunda ita ta yi naƙudar Taj, ta fi mu son sa. Hajiya ma ta gwaba tata magana. Kukan Inna ya sake tsananta da wannan rashin fahimta da abokan zamanta suka yi mata. Ita fa tun lokacin da ta ga auren mama yana girgidi a dalilin Taj hankalinta ya yi mugun tashi. Balle da aka zo sulhun nan ta fahimci ashe su Hajiya ma da ke gidan sun daina girki. Wannan dalilin ya sa ta soke dukkanin tijarar da ta tanadar wa Alhaji, domin tana da tabbacin muddin ya sallame ta akan Taj su ma za su gwada masa rashin goyon baya. Ƙarshen ta cikin fushi auren su ya samu matsala. In dai ba butulci ba kuwa irin zaman da suke yi a gidan ba ta jin ya kamata ta yi musu sakayya irin wannan. Zafin da ta ga sun ɗauka ne ya ba ta damar yi musu wancan bayanin yadda za su fahimce ta. Kuna ganin rayuwar Taj za ta yi albarka idan sanadinsa gidan nan ya wargaje? Fushi irin na Alhaji, na yi imanin sallamar mu duka lokaci guda ba zai yi masa wahala ba, sai dai ya yi nadama daga baya. Sannan gaba ɗaya yaran gidan nan da wuya su sake yi wa ɗan uwansu kallon mutunci. Da farin gashin mu a ce muna zawarci? Allah sarki, tana rufe baki Umma ta rungumo ta. Ki yi haƙuri abulan Alhaji Hayatu, shaiɗan ya so amfani da ɓacin raina ya haddasa mana fitina. Sunan da kika kira ni da shi na menene kuma? Na ƙaunar rigimammen tsohon nan mana. Dariya suka ji an kwashe da ita, shaf sun manta da 'ya'yansu da ke wajen a tsaye. Kowa da jan ido an sha kuka suke dariyar daidaitawar iyayen nasu. Da wannan kuma babbar 'yar gidan Yaya Bintu ta sanar da 'yan uwanta cewa babu masifa da za su bari ta shiga gidan sama da rabuwar kawunansu. Naka kowa ya shirya abin da zai iya domin taimakawa Taj, haɗin kansu kaɗai zai iya sa su sassautawa mahaifinsu haƙƙin ɗansa da yake ɗauka. Zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Alhaji bai san cewa duk cikin alkhairinsa na duniya yadda ya gina gidansa shine mafi girman arzikinsa ba. Gashi yana neman ɓata abinsa da hannunsa. Motar Ahmad suka shiga ya kai su gidansa, sai ga Taj ya manta da dukkanin damuwarsa da ya gan shi tsakanin iyayensu. Abba ya maimaita zancen da ya ji daga Vice Principal ya fi a ƙirga a zuciyarsa bayan sun gama waya. Abin ne bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Ta yaya ma za a ce Hamdi ta yi dambe har ta kai rashin zuwansa akan matsalar zai iya jawo mata kora? Hamdi ce fa, yarinyar da ko a cikin 'yan uwanta lokacin ƙuruciya da wuya a kawo ƙararta. Damuwar da suke ciki shi da yaya akan matsalar tashinsa da aka yi daga wurin sana'a sai ta zama ba komai ba. Fatan wayewar gari kawai yake domin ya je ya ji me yake faruwa. Sai dai kuma hantsi na soma leƙowa ya ji wani irin tashin hankali. Da hankalinsa ya riga ya san yadda yaran ke kunyar nuna shi, musamman ita Hamdi. Shin za ta yi maraba da amsa kiran nasa ko kuwa? Zazzabin gaske ne ya kama Ummi tun bayan ta saurari wayar Vice Principal da mahaifinta. Aikin gama ya riga ya gama. Bayan ya ajiye wayar wani irin kallo ya yi mata ya jinjina ƙarfin halinta, sannan ya ƙara tabbatarwa mace abar tsoro ce komai ƙanƙantarta. Wannan mutumin shine mahaifinki Ummi? Kai a ƙasa ta ce eh. Wanda yake zuwa kuma ya kuke da shi, kuma me yasa kika zaɓi faɗin gaskiya yanzu? Shiru ta yi babu amsa tunda Hamdi ma ta ƙi magana me zai sa ta fara. Rai a ɓace ya ce, to kuwa ki kwana da sanin cewa yau ce ranar ki ta ƙarshe a makarantar nan, don ban ga wani dalili da zai hana a kore ki gobe ba, ko da ke ce mai gaskiya. Sannan dole zan kira shi domin a warware komai gaban mahaifin naki. Yanzu ma kasa cewa komai ta yi sai faman sake-saken neman mafita. Sannan a gefe guda babu irin ashar ɗin da bata saukewa Hamdi. Da farko ta san akwai kawai jin daɗin samun mai yi mata bauta a makaranta ta yi da sanin sirrin Hamdi. Yanzu kuwa wata irin tsana ce da zaka ji komai ma zaka iya yi wa mutum take ji a ranta. Har lokacin bata saduda ba don tana jin da Hamdi ta yi mata biyayya ta bata ruwan nan da bata ga wannan lokacin ba. Haɗuwarta da Baba Maje gobe ba ƙaramar tarzoma zai tayar ba.
Tashi ki fice min daga ofis. Tsawar Vice ya dawo da.